Don haka ustadai ku yi annaya. Wasu abubuwa da ake wallahi gwada ku ne ake yi. Kasan yana ci ma shi wanda ba na kware ba, kullun in ya ga mutumin kirki rai na ya ɓaci ya kai. Kun san ɓaci ba wai yana ɓacin rai don ka zan mutumin kirki ba, a'a, shi ya so a ce Allah ya yi shi irin ka. Muna tare? Ruba ma ya wadda alladhina kafaru law kanu muslimina, haka Allah ya ce. Da yawa kafirai sun yi gurin ina da sun zan musulmi, amma Allah bai kaddaro su ba. Kaga ashe kenan in sun kaga musulmi ran suna ɓaci, sun yi gurin a ce su ne abbiye da annabi Muhammad, amma Allah bai rubuta haka nan ba. To haka duk wani mashayi giya, wani mazinaci, wani ɗan luwaɗi, wani ɓarawo, wani menene, duk wani maɓannaci in ya gane ku ku Ahlus sunna ba ku bisa komi illa dai yan kurakurai ƙanana illa lama, to rai ne yana ɓaci, ina da a ce shine a matsayinka. To ku ba ku ganewa. To in shedan ya ci irin su, yaya za su yi su lalata ma izala don ku koma ɗai? Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Ya za su yi? Sai a haƙa ka. Da abu nawa an kafi haƙa mutum? Da abu biyu zuwa uku. Na farko mata. Wannan ustazun da mi an ka haƙa shi? Da mace. Kaga na farko kenan. Na biyu kuɗi. In an lura mabiɗi mata hake akwai trap ɗin za a yi ba da mata. An yi ta yi mana su, Allah da ƙetarar da mu. An yi ta yi. An yi ta yi ba wai sau ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ba. An yi ta tirayen, ba ƙoƙarinmu ba ne, tsari ne daga Allah. Allah na tseratar da mu. Wato tirenin mun ka samu na magabata shi yasa yana daga cikin taimakon da Allah ya muna. Duniya ban san abin da ni tasirantu da shi ba kamar zamana da Mallam Abubakar Gumi. Daga cikin maganganun da nicinta wanda haƙƙin mutu bani manta su na Mallam Abubakar Gumi, Allah ya mai rahama, yake cewa abu biyu yadda ƙasar soyayyen nama ne, kowa yana son su. Soyayyen nama, akwai wanda bai son soyayyen nama? Mahadalla da kaji ana suya tai sai yawonka ya tsinki, kana jin dattijo na haɗe ya yawo. To haka Balla ya ce yadda ƙasar soyayyen nama kowa da to abu biyu kowa na son su. Ya ce da kuɗi da mata. Mutuncin ka guda duk waɗanda ba naka ba cikin biyun nan ka kama kanka ga kai nesa da nesa ga shi ɗayan mutuncin ka. Shi yasa ka ga iyakan mallam an kawo sadaka kaza sai ya ce Allah saka da kun taɓa ganin an kawo mai kuɗi ga hannu ne? A'a, ku tsaya can da shi iyaka ta a faɗi ce Allah saka da alheri. In kun ci ku da Allah. Ko shi an haka ba cewa kai ko a tai a kai ma ƴan izala ko a kai ma Jama'atu Nasrul Islam ko a kai shi dai ya dai hita bai tsira da mutunci ne ba. To ku ko da ba ku bi wannan hanya tashi ba, kun ka runguma kuɗi ba, ga kunan da ranku amma girman ku ya faɗi ba. Eh? Ka gani shine ya ce da kuɗi da mata waɗannan kamar soyayyen nama ne, kowa na son su. Ba wanda bai son kuɗi duniya, ba wanda bai son mata, amma dai saboda gudun tsira da mutunci dole haka da kanka shine kawai. Wanda ya yi saku-saku kuma shi ake zargewa. To Allah ya tsare mu da tsari ne. Kaga wannan na nuna dole sai ka yi taka tsantsan. In ka ce ka zama na Allah to baka sai iya, ba wai sai ka yi wa'azi ba. In dai ka kama kanka ga biyar dokokin Allah, ka yi restraining ɗin kanka, ka bi dokokin Allah, duk wanda shiriri ta baka yi, to duk wanda an mashi ririci takaicinka zai ji. Sannan kullum abin da yake so yaya zai ya durmuya ka don sunanka ya ɓaci. Don sunanka ya ɓaci. Muna tare? Misa, shi yasa ko ganin da sun kai ta haƙo da mata ba su ci nasara ba, sai an ka dawo haƙo da kuɗi, kuma shi ma kaga ba su ci nasara ba. Sai dai makiya abin da za su cewa. Yanzu misali, ni na so a ce mala'iku suna zuwa dibin aiki, sai in ce a gayyato mala'iku su zo su ga aikin masallacin nan. Amma dai ba ɗan adam ba, akwai wani ɗan adam da muke gudun ya zo ya ga aikin masallacin nan. Wallahi ko hasidin idza hasada ya zo sai ya yaba. Ya san an yi aiki. Kashin garali mun kawa kuɗi nan. Kashin na a nuna musu ba su da wata kima illa a yi amfani da su.
Kuma duk mai zuwa, akwai wani injiniya ya taba zuwa, building engineer, can cikin gari ya ji ana hirar masallaci, ya ce, "Wace irin gina ce?" Sai ya zo da kai ne ya iska wani ba san shi ba. Ya zo ya kama kalle kalle, ya ce, "Kai malam, ginan nan ta yi." Ni ce, "A'a." Ya ce, "Wallahi ta yi malam." Ce, "Baka san da building engineer ne ni. Cikin gari ni ji ana hirar masallacin, ni ce sai na zo na gani." Ce, "Wallahi malam, wannan gina ko Ingila an kai ta ta yi." Ni ce, "Wannan kam." Ka gani. To shi ne makiya yanzu ya kuke gani, yanzu wanda ya ɗauko kuɗi ya bai an kai waɗannan, don Allah da an san Bello ya macaci ne ana bashi? A'a, ai confidence sun san nahi ƙarhinsu na farko kenan. Inda ɗan Allah shi ba ana kallahu ne, Allah shi ba ku mu samu mai ƙeƙaƙƙen jallabiya. To tattali yaka ya ɗebi na saya abinci. Eh? Ina da wani ƙane sun kai faɗa da wani ce wallahi na shi ka kuɗi. Sai ce shi kuwa ce ya ce da ya ce to a zo a lissafa, ko a zo a lissafa abin da an ga to a zo a lissafa abin da an ka ba Bello Yabo, sannan a yi quantifying ɗin aikin a gani, wabiyo ba shi. Ka gani ɗaya kenan. Don a koda haƙo an kai mun ƙetare ko mun ƙetare ba? A mun ƙetare. To shine da makiya sun karaso da ai Bello Yabo ya lalace, ai ya koma ɗan kwangila, kwangilan masallaci wa hana ai kwangilan masallaci, ko masallaci na sakare munafikin Allah dan hasada. To bi hasada kaza ta yi. Nace inda shirye-shirye ake yi a zo a yi, ka zo ka yi kulle-kulle a fasa, duk an riga an yi. Kuma baka da gireda da ka zuwa ta rusa masallacin nan. An riga an yi. Wallahi, eh. Riga an yi. Don haka ka duk abin za ka yi kama kara. A Bello Yabo, ai ya zan dan kwangila, mallan dan kwangila, kaza da ka sai masa da sure, to bi zama illa kilkice da dariya. Mina na tare da su bakin ciki, bakin ciki da hasada. Su sun kai gurin a ce an yi musu haka da ina su haga wannan daraja. Ko gyara ma masallaci za a yi sai dai a ba da kwangila, ba a baka don an san kai maciyaci ne. An san kai maciyaci, darajar ka bata kai ga a ba haka a ce ta ka gyara ni ko ba ni an kai an ce in gyara masallaci na. Jama'a na gyara ko ban gyara ba? Zo ka hidda abu guda da an kai ma duk abin da ka san an yi standard an kai har ƙarshe. Don haka an yi ko ba a yi ba. Ta biya illa wurin ibada an yanzu masallacin nan in mutu yau yana cikin abin da iyali na za su gado a raba musu gado. Ba gidan Bello an ka gyara, ni gidaje na duk gyararru ne. Shi yasa ai gwamnati ya zo ni jahi na kai shi har cikin gida na don ya gani ya tabbatar da ba maciyaci nake ba. Mallan nan ne gidanka? Ni ce eh, ka san baka taba tahowa ba. Ni ce na a gidan albajiri. Ce wallahi wanka ya wuce gidan albajiri. Ni ce wannan kam. Mallami da abinai. Ɗaya kenan. To ana nan suna nan cikin wannan bakin ciki, kuma jagoran 'yan siyasa da jihar Sokoto, kuma in ka zo gida ne sai ya yi babu bida ya kore ka. Yau sai gashi ya taho shi da kai ne ya taho ziyarar masallacin Bello Yabo. Ya ƙona musu rai ko bai ƙona musu rai ba? Wani mallami an bai so a yi mai haka na tsakaninku da Allah. Shi ke Bello Yabo ya lalace, to ai kai kace kaza ne yanzu yanzu ba shi ba ko Igina Gaho ya zo inda nake ina koratai. Kun san Igina Gaho? Shugaban Inyamurai na Sokoto. Wata rana NTA Sokoto sun zo sun iskan mai gida nan rijiyar ɗoro yake da gida Igina Gaho, shi ne shugaban Inyamurai na Sokoto. Sun ka iskan mai suna hira da an ka ce to Igina Gaho me kake tunowa zaman ka Sokoto ka yi murna? Ya ce abu guda sa duk ya tuno shi sai rayuwa ta yi daɗi. An ka ce menene? Ya ce shi ne mutum na farkon da ya fara kawo giya Sokoto. Da duk ya tuno haka nan rayuwa ta tana farin ciki, ba abin da ya samu Sokoto kamatai shi an mutum na farko da ya fara kawo giya Sokoto. To ko Igina Gaho ya zo inda Bello ya ce na zo ziyara kai da ce ka bani wuri Igina Gaho kake. Ya fi ba ku cin ku ɗauki Bello ya fi komi hun ka ɗaukai. Ba wani abu ba ne illa hasada. Hasada to bi za ta rage, bi ta ka canzawa.
To haka dai Allah ka ta kawo abubuwa ne, haka Allah ka ta kawo abubuwa ne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Ita ce Allah ke nuna mana ra'ayil aini, amma hasada da bakin ciki ta ruhe zukata wata hana musu gani. Bello ya sau nawa an kai gurin gwamnati ta yi gurin ta zo a sa gire da a rushe masallacin nan sau nawa? So babu iyaka. Inda an ka fito gwamnatocin da na fito sai an kulla an kulla sai Allah ya rafa shi, sai an kulla an kulla Allah ya rafa. To yanzu masallacin nan da ake ƙoƙarin a zo a rusa a mai sai fili ya rusu kama ƙwallo, yau gwamnati da kanta zo da kanta gyara. In ba Allah ba iya haka. Sannan duk wahalhalun da mun kai gwamnatocin da mun ka ai sai da bayan na gano mun yi kuskure. Ai nuna ba mu tare da gwamnati shi ya ba su munafukan malamai dama sun kai ba da wannan da sun haka ba za suna sukan mu. Haffatawa an yi Bello ya in ba kashe shi an kai ba za a zauna lafiya ba. Hatta fatawa an wa masu mulki inda an kai to. To yau masu mulkin nan da ake iza an mai san kamar akuya da na yi magana commissioner akan mai akai shi gidan yari. Da na yi magana an mai saboda kasa akuya. An mai san kamar Ibn Taymiyyah da ya yi fatawa sai akai shi gidan yari. Kaga zo ka mai san. To yanzu gwamnati ta zo ta gyara masallacin Bello Yabo, kuma shi an ka ba kuɗi saboda aminci, an ba shi kuɗi ya gyara masallaci. Yanzu ko in uba in Ibnu Ubayy ubanka kana zuwa kuma ka soki Bello Yabo inda suke. Shi yasa Mallam Bashir Goya ya ce da na faɗa mai cewa gwamnati za ta gyara masallaci, ya ce saboda daɗi ku tahiyaye yana hawaye. Saboda tunowa da inda an ka fito yadda muke da. To yau mun yi darajar da gwamnati ka za ta gyara mana masallaci. To ya za a yi makiya don Allah su ji daɗi? Ya za a yi ba su yi bakin ciki ba? Bakin ciki ɗaya, to bakin ciki su bi zai canza, yana rosa masallacin. Allah ya shirya da mu. To matafi. Shi ne yanzu ɗumumuwa, ai ya lalace, ai ya zan ɗan kwangila, ai ya bi duniya, ai makwaɗaici ne, ai makwaɗaici ne tun da ka ganin gidanku. Duk ɗumi wallahi duk ciwon rai ne a tare da ku ban ma Allah. Bello ya bi ajiyar Allah ne. Ajiyar Allah ne kawai. Da ganin abubuwan da yadda Bello ya buke ta da ka san Allah na a tare da shi. To Allah ya shirya. Eh? To. To Allah ya shirya da mu. To mu tafi. Wannan hadisi kun ji yadda yake ko? Don haka shi ya ja mana waɗannan ɗumma cewa ku yi da hattara ku Ahlus sunna. Ana na haƙe da ku, babu abin da ake so illa ku yi ba daidai ba, ko da tuntuɓen harshe ne da ayayata. Allah ya gafarta min baban Mallam Abubakar Gumi. Yace makaruhin malami tafi muni bisa ga haramun ɗin jahili. Duk su da cikin hikimomin da mun ka ɗauko. Don haka in dai ba wata ƙaddara ba, yaya za a yi ka azama Bello ya bukatawa kuma ta kama shi? Aiwa da kasan dila haka nake da dubara. Don akwai annaya ba duk inda an haka ya ce huke zuwa ba. Lokacin da muna haɗa da gwamnati akwai sidda an ka shirya ai atakin ɗin Bello Yabo, an ka sa area boys, sai an ka shirya walima wata makaranta ta islamiyya, walima za a yi. Bello Yabo ba mai wa'azi ba ne, an ce yayi ɗalibai. To inda sun kai kuskure ga aƙidar Bello Yabo, yayi ɗalibai bid'a ce. Shi a kuskuren inda kamar ina da wannan ra'ayi na yayi ɗalibai, sai an ka aiko min takardar gayyata, rubuci an ka rubuta ana gayyata ta yayi ɗalibai. Ina karanta sai ni tsuki sai da ke shi takardar, wai ashe shiri an kai in na zo area boy sai a takin ɗina. To ya za a yi in zo yayi ɗalibai? Ni bai yadda da yayi ɗalibai karatu don Allah aka yi nai, don aka yayi ɗalibai, ɗalibi nawa manzo Allah ya bukin yayewa? Shehu Usman dan Fodiyo dan kusa kusa ɗalibi nawa yayi, nawa yayi wa bukin yayewa? To duk mun hisu. Kun ji wannan. An ka samu wata gungume karuwa wata shekara, ita ma an ka haƙa da ita. Sai ta sawo hijabi da niƙabi, sai ta ɗaɗɗebi tufafi, sai ta samu ɗan kwali, sai ta ƙulle iri da matan ƙauye ke yi. Wata rana tun da safe, sannan ina da al'adar da safe sai a aza kujera ina sauraron BBC. To na fito tun da sassafe sai ga wasu masu starlet su biyu da mace bayansu, sai sun ga a kara makalla mun ka gaisa, wata 'yar uwarka ce mun gani cikin tasha.
Tana kuka, mun ka ce mata lafiya, ta ce yar uwar gidanka take ne. Mun ka ce a gidan Mallam Bello ba ai mu almajirai ne, yar ce mun ka ɗauko. Ni ce yar uwata fa, me ka yar uwata cikin tasha kuma? Yar uwata akwai wanda bata san gidana ba. To ta ce mana da yar uwa, ni ce to ce mata ta hito, sai ta fito. Ni dibe ta diban santa ba. Inda nake ke zo ta ce i, ni ce to su tsaya su jire ki yi magana, ta ce a su tahiyar. Ni ce to na gode muku tahiyar ku. Sun ka tafiyar su, sai ce da ina kike, sai ta faɗi sunan garin su nan kusa cikin jihar Sokoto. Sai ta ce ai ita matar wani ɗalibi na ne. Ashe karuwa ce. Da Sokoto da gari kaza da gari kaza duk an santa karuwa ce mashahuriya. Amma ta sawo hijabi har ƙasa da niqabi. Koyi idanu ta duka gari ta rufe ko ina. Shi wai shiri an kai da ita. Shi kenan ta ce matar ɗalibi na ce ta samu matsala da shi kuma da abokiyar zaman take faɗa, sai abu ya koma garai, shi na ta yi hushi ta yi inda nake. Nace eh wani gari? Ta ce can garin su guda. Nace to yaya kika bar garin ku ki yo inda wanda baki san inda yake ba? Yawan zamanin da ake sace mutane, in ki Kano da karo da masu satin mutane sun ka wuce da ke, ke ga ke sa kanki cikin fitina, ke sa mijinki da uwayenki da ƴan uwanki dole a ta neman ki. Sai ne mata faɗan ce to ta wuce cikin gida. Sannan don me zaki zuwa inda nake? Ai kina da uwaye, don me bake gidanku ba? Shi mijinki yana da iyaye, don me bake can ba? Yana da abokanai, don me? Duk da ya mata faɗa, ashe uku saura kwata ta hakallo na. Abinda sun ka ɗauka, sun ɗauka da suke jahilai, ni ma jahili ne. Ko san abin da sun ka ɗauka? Wai tun ta ce mata wani ɗalibi na ce in ɗauke ta da mota, lokacin nan marsan digaran 190. An sa area boy su tare bayan gari. Ina zuwa da ita in maishe ta ɗakin mijin sai a tare ni. In an ka tare ni ga Bello ya ba an kama da mace. In ce ba ta to ta hagu da abokin naka kwane. Wai abin sun kai kaga jahilai ne. Yanzu ya halatta in kona in yi tsaye da ni da mace buki kaɗaita da ita? Oh. To da yake kullum muna karatun Qur'ani, muna karatun azka, muna karatun addu'o'i, Allah shi zai ba mu kariya. Kaga duk tunda ba gaibi ne, ban san shiri na an kayo ba. Sai ce to ta wuce cikin gida. Ta wuce cikin gida sai ni tura yaro ni ce je kira mai Adamu ya wuri. Ya ce na ce ya zo da mota ta yi. Ko da an ka zo Adamu ya wuri ya fita. In ce to shi kenan bari mu jiri shi hayyada. Su sun ɗauka da mota ta zan ɗaukar ta. Kaga an ba su lambar motar, dama an san motar, in an ka zo a tare ni an kama Bello da karuwa. Na an ka yi mai shi wata shekara. Kuma ɗaya ne cikin masu yawa da an ka yi. Shikenan Adamu ya wuri bai dawo sai gab da azuhur. Sai an ka ce mai wani ko ya aiko yana bai ɗaka, kuma ya ce ka zo da mota, ya ce tau. Shi ke sai ya taho, ko da ya zo muna sallah azhar, mun kai sallah azhar. To a jima duk ta aiko abin, ni ce shin ba sun ta kai a maishe ta ɗakin ta ba, ta yi hankuri za a maishe ta. Shikenan Adamu ya wuri ya taho sai mun kai sallah, ni ce mai kaji kaji, don haka ɗauko mota mata yi. Kaga ni ba ma da mota ta zanna ba, don ko kamawa an kaiwa an kama da ita mai mota, ni iyaka ta ni lif ɗaya bani. Kun tabbatar da dila ne sarkin dubara, ba mota ta ban ce zo ka ja mota ta ba, a ce taho da mota ta yi. Don haka ni ko tarewa an kai buɗe ƙofa ɗaya nika in yi ta kashin gudu. Ni ce zai ɗauko mota ta, ya ɗauko mota, sannan yana da ‘yan motar nan da an ka sace. Adamu ya aure ɗauko mota ta yi. Ni ce to ta fito, ta yi ci abinci ta yi sallah, aka ce to ta fito, ta fito. To yanzu mu ta yi. Da mun ka ta san magarinsu, kaga sun yi ta jiran mukila ba su sun ta yanzu. Koko suna nan suna jiran 190 mai lamba 120 SKK ba su gane ta ba. Baba mota ta bace. Wanga ta Adamu ya rukun ba su san da ita ba. To, kuma ka ko tare mu sun kai ni dai ba ni iya kalib ɗaya an ka bani. Shi adda abitai. Da mun ka ta san magarin su nice to gidan mijin ki za mu, sai ta ce a mutai inda liman. Mutai gidan limamin ahli sunna na garin. Da nice to sai Allah ya tuha mata asiri. Ko da mun ka zo shi limami yayi masallaci wurin sallah. Shikenan nice to ta shiga ta gani in yana nan, ta shiga duk an santa. Matan gidan duk sun santa. Shikenan sai ta ce Mallam Bello ya ba ne ke bi dan liman, sai an ka ce liman yana masallaci. Sai ni ce to ta shiga ta zauna ta bari mu ta ci masallaci mu zo da liman. A bincike mijinta a kire shi a bashi hankuri shi to. Kaji sa'ad da ta samu. Sai mun kai masallaci muna tafiya ta fita ta gudu.
Amma dai su matan sun santa. Mun ka te mun ka da faɗa ma liman, nace kaji ka ya ce amma ga mata bace kyauta ba, ga mu taka tashi ta tai har inda kake. Nace to ai na yi mata faɗa. Sai na ɗauku liman da akai ba gidan liman, gidan wani ta zo da shi wanda ta tai gida nai. Duk ban so ya ambaci sunayensu don kar a gano ina ne. Shi kenan na ɗauko su mun ka tausanci ma mai tana ina ce tana cikin gida. Sai mai gidan ya shiga, ina ba kuwa da ta taho, su ko ba su ɗauka tare muke, ɗauka suka yi mun taho tana gittowa, da ce don Allah ta shiga ta sallamo min shi, ba su san tare muke ba. Ina ba kuwa da ta zo tare da Mallam Bello, an ka ce ba wata baƙuwa da ta taho. An ka ce babu wata mace ta sun ka ce kai wance ce kawai ta shigo. Wance shin? In maji sun ka ce wallahi ta taho ta ce Mallam Bello na sallama, mun ka ce kayan masallaci. To tana ina? Aka ce ai ta wuce. Sai ya fito, yana fitowa sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai liman ya ce lafiya? Ya ce liman ka san ko suwa ce? Ce mallam sun ka ɗauka wacce ce? Ce sha. Sai liman ya ce sha. Ni ce mi? Sai liman ya ce wannan karuwa ce. Ni ce wanda mun ka ɗauko ba karuwa ba ce. Ce wallahi karuwa ce. To ku tambayi Adamu Yawuri, yana nan tare da shi an kai. Da can garin na har mun ka iso wannan da ni da Adamu Yawuri, saboda mamaki ba wanda yawa wani magana. Mamaki ikon Allah ya rufe mu. Sai gobe sannan sun ka samu labarin ai shiri an kai ga abin da an ka so an ɗauka da mota ta zan ɗaukar ta, sai a tare a ce an kan min da karuwa. To irin wannan baka sai aka wanda an kai muna ba. Kaji baka sai irin wanda an kai muna ba. An ka taho ma'aikaci nake, kuma ma'aikaci na gefen kuɗi ba shi ko ne haɗari ba. Sai da na kai ga challenge ɗin gwamnati, ina da ku ce mun ci doki, mun ce kaza, mun ce kaza, waɗannan duk addini ne, ku ko ba mallamai kuke ba. Bello Yabo director finance ne, kun ba shekara 2 ko 3 ko 5, shekaru masu ana da ku te ku bincika inda ni zama, na yi zama wurare kuma duk inda aka kai ni wuri ne mai kuɗi, ku zo ku bincika ku ce Bello Yabo ya yi sata, ai ya fi daɗi bisa ga a ce Bello Yabo ya ci doki. Sai me in na ci doki? An ka ci mutum balle doki. Bayan challenge ɗin gwamnati batun lokacin nan. An ka samu wani director SS sai ya tahi lokacin ina Suda, sai an ka samu wani case, mutanen Suda sun amshi kuɗi ga Kiristoci, sun ba su izini su gina coci. Ni ko ina director finance Suda kafin a dakantar da ni. Shi kenan sai director SS ya riƙe wannan, shi ya yi case ɗin nan ofishi ne, yasa sun kame da kuɗin. Shi kenan da wa'azi ya yi zafi wata raga azumi, sai yasa an ka gayyato da ni da Malam Musa Lukuwa. Ni ta gida ɗauki Malam Musa mun ka tai, babu assalamu alaikum, babu ina yini, babu yaya, wallahi muna zuwa faɗa kawai director SS ya tashi. Mallam Musa ya nice a mallam ba da kai yake ba, kuma Bello kuma bai kosa wanda a Bello ya ba cikin mu. An same maganganu Bello Yabo kana wa'azi kana ya kama faɗa. Mallam Musa ya nice ga ta wallahi ba da kai yake, bari ya kare a bashi amsa. Bello Yabo faɗa nika gudu na dambe, amma in dai magana ta wallahi ban gudu ta da kowa. Ƙaramin jiki Allah ya ba, amma ya bani harshe mai kaifi. Ce bari ya kare a bashi amsa. Wallahi da ya gama da na farmai, wallahi sai da ya koma, sai da ya rama kai ne. To cikin ɗumumuwa ne sai ya jawo da ruwa, ya ce ba wa'azi kake yi ba, ga shi ga takarda nan, kuɗi kun ka amsa ga Kiristoci, kun ka ba su izini su yi coci. Ni ce ne? Ya ce ni ce wala ƙaryata, warga ƙaryata. Ƙaryan mi? Ga shi nan, nan ofishin gade ni ce kai ka ni ce su te su kawo kuɗin nan. Ni ce ka san matsayi na Suda? Ya ce ni ce mai matsayi? Ya ce director finance. Ni ce to aikin director finance duk kuɗin da za su shiga ma'aikata za su shiga ne ta hannun director finance. Duk kuɗin da za su fita ta ma'aikata ko permanent, sannan permanent secretary akwai su. Ni ce ko permanent secretary ga son kuɗi sai dai director finance ya kawo mai. Ta yaya an kai wani director ya zo ya kawo ma kuɗi ga ni a director finance ba kire ni kawo ba. Director town planning su da bari to har ni ce wallahi ni zama na su da in ba yanzu ni wallahi ko labarin wanga ban jiya ba. Amma yanzu shi director na town planning yana nan yanzu an mai sai Ministry of Lands and Housing. Ka buga ya taho ya faɗi kuɗin nan da ka sayan maisuwa wanda Kiristoci na ba sun ka ba da izini. In ya ce na yi benefitin da ko naira 10, kai ko ban yi benefitin ba, in ya ce ina da masaniya, na rantse da Allah da yau ban ko mu'azi har abada. Kire shi ya taho gani nan.
Ya ce ya ba da shaida ina da masaniyar wannan abu da sun kai, ba wai ba sai na yi benefitin ga wani abu cikin kuɗin ba. Eh, ina da masaniya, na rantse da Allah matsalar ku da Bello ya da wa'azi ko ya ce na rantse da Allah da yau ban koma wa'azi har abada, kirawo shi ga nan. Lokacin ai mun san kana da gaskiya ga ce ho to kaza irin kuma haka yi min maganganun banza. To irin su ba ku san iyakar sagagen da Bello ya shiga kuma Allah ya fitar da ni, ba ku taba jin na shiga na sarkahe ba. To Allah ya shirya su. To mutum don akwai annaya, ba duk abin da ka walƙiya a zinariya ba, wata girmamawa wallahi trap na an ka shirya ma. Yanzu kuna ganin kuɗin da an ka bani inda na taɓa su, me kuka tunani? Da ko ku sai ranku ya ɓaci. Amma sai dai a ce abin ya dan kwangila na kwangilan biya kwangilan masallaci ne. To sai me ina kwangilan masallaci na? Sadda na gina shi da kuɗi na kana ina? Munafikin Allah dan hasada. An rasa abin da za ka san shi baki in ya rasa gaskiya to ka abin da ba laifi ba sai ya azama kai laifi. To Allah ya shirye da mu. Don akwai anniya, kun ga irin haƙun da aka wa na Allah ko? To ko da dai bai inganta ba, amma dai ya zai izna gare mu. Wani abu da aka yi ma kana ganin kamar an gira, wallahi ba girmama ta ba, trap ne an ka shirya ma. In ka shiga wallahi wanda kan ga mallamin ga ya samu kai ne bai iya yi gaba bai iya yi baya, wallahi haka za ka samu kanka. So you have to be extra careful. Sannan a gama da addu'o'i safiya da marece, ba abin da ke taimako mu kamar addu'o'in nan. Muna roƙon Allah shi kare mu.